Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rojo ko? Rojo ubangidanmu maganin kukanmu. Ko ba haka ba? Rojo ubangidanmu ne, duniya kuma ta riga ta san haka. Ko ba haka ba? Gizina dai. Gizina ko kuma dai ga shampo nan, ga yadiddika ne, ga su nan dai da yawa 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 da yawa, da huluna su Zanna Bukar su kasan matsani ba san sunayen huluna.
A to ai.
Amma dai na riƙe Zanna Bukar.
Yawwa.
Yawwa.
Ta kaɗai gari ne?
Eh.
Ai ƙarama mai ƙaramin.
To ai kai sai ka taya ni faɗa, sai in zaɓi kalar.
Akwai tangaran.
To da kuma wacce?
To akwai dai huluna da dama dai, kaloli kaloli. Akwai yan minista, akwai me duk dai da
Minista nan ba daga jitin daga zan ambaci minista a wannan magana ka san da kuɗi. Akwai kuɗi. Tun daga ta an ce minista ka san wallahi Allah akwai kuɗi masu yawa.
Ranar Juma'a.
Insha Allah.
Mai zuwa.
Muna Zamfara.
Ta sama.
Insha Allah.
Za mu je Zamfara.
Insha Allah.
Da ni da kai.
Insha Allah. Za mu je mu ga Zamfara, mu ga mutanen Zamfara insha Allah.
Albishirinku mutanen Zamfara.
Muna tafe.
Muna zuwa insha Allah.
Ku shirya tsaf. Ku shirya tsaf a halin da ake ciki yanzu.
Za mu zo.
Yawwa.
Mu ma mu ga Zamfara, Zamfara ta Tunda dai ba a
Ta gan mu. An ce Zamfara, an ce mutanen Zamfara akwai karamci, akwai karrama bako.
Yawwa. Insha Allah.
To don haka ga mu nan zuwa garin Zamfara insha Allah za mu gani.
Yawwa.
Yawwa.
Insha Allah za mu karrama ka sosai mutane na kuma na san ba za su ba mu kunya.
Eh. To ba damuwa insha Allah za mu shigo Zamfara.
Ga mu nan gare ku, ga mu nan gare ku.
Ana tare mutanen Zamfara kilishi. Na gaishe ku mutanen Zamfara eh mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rojo ko? Rojo ubangidanmu maganin kukanmu. Ko ba haka ba? Rojo ubangidanmu ne, duniya kuma ta riga ta san haka. Ko ba haka ba? Gizina dai.
Yawwa.
Gizina ko kuma dai ga shampo nan, ga yadiddika ne, ga su nan dai da yawa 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 da yawa, da huluna su Zanna Bukar su kasan matsani ba san sunayen huluna.
A to ai.
Amma dai na riƙe Zanna Bukar.
Yawwa.
Yawwa.
Ta kaɗai gari ne?
Eh.
Ai ƙarama mai ƙaramin.
To ai kai sai ka taya ni faɗa, sai in zaɓi kalar.
Akwai tangaran.
To da kuma wacce?
To akwai dai huluna da dama dai, kaloli kaloli. Akwai yan minista, akwai me duk dai da
Minista nan ba daga jitin daga zan ambaci minista a wannan magana ka san da kuɗi. Akwai kuɗi. Tun daga ta an ce minista ka san wallahi Allah akwai kuɗi masu yawa.
Ranar Juma'a.
Insha Allah.
Mai zuwa.
Muna Zamfara.
Ta sama.
Insha Allah.
Za mu je Zamfara.
Insha Allah.
Da ni da kai.
Insha Allah. Za mu je mu ga Zamfara, mu ga mutanen Zamfara insha Allah.
Albishirinku mutanen Zamfara.
Muna tafe.
Muna zuwa insha Allah.
Ku shirya tsaf. Ku shirya tsaf a halin da ake ciki yanzu.
Za mu zo.
Yawwa.
Mu ma mu ga Zamfara, Zamfara ta Tunda dai ba a
Ta gan mu. An ce Zamfara, an ce mutanen Zamfara akwai karamci, akwai karrama bako.
Yawwa. Insha Allah.
To don haka ga mu nan zuwa garin Zamfara insha Allah za mu gani.
Yawwa.
Yawwa.
Insha Allah za mu karrama ka sosai mutane na kuma na san ba za su ba mu kunya.
Eh. To ba damuwa insha Allah za mu shigo Zamfara.
Ga mu nan gare ku, ga mu nan gare ku.
Ana tare mutanen Zamfara kilishi. Na gaishe ku mutanen Zamfara eh mana.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan Ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.